Al'umma. الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين، ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. To insha Allah, kamar yadda aka sani cewa mun haɗu nan ne don tunawa da ranar da Sayyida Zahra salamullahi alaiha Allah ta'ala ya mata ta goma shi irin wanda yawa mahaifinta da ita, kuma mahaifinta ya sami farin ciki da duk mazowa mahaifinta kamar yadda ya yi farin ciki da samuwar kan ita Sayyida Zahra salamullahi alaiha. To kuma na so a ce shi sai da Abul Bashir shi ne kamata a ce ya yi mana magana dangane da abin da ya shafi al'amarin a wannan maulidi na Imam Hassan salamullahi alai, ko ba komai a bambanci na tadribat da kuma dai sauran wasu ɓangarori abin da ya shafi shi gefen. To amma zan ɗan abin da ya samu sai mai da abin magana zuwa hannun shi sai Abul Bashir ya zama tana cewa ya faifaye mana abin da ya kamata. To kuma gara ma da Allah ya sa ɗin dai na fara karɓa ɗin na gwajajjaba sai in bashi sai ya saita mana al'amuran da yake faru. To alhamdulillah, abubuwan da muke ji daga bakin malamai suna gaya mana dangane da abin da ya shafi ita qadiyya ta haihuwar Imamuna Hassan, amincin Allah ya tabbata a gare shi da iyayensa da ɗan uwansa, shine cewa an haife shi ne uku a shekara 3 bayan hijira na manzon Allah daga Makka zuwa Madina, sannan kuma a rana ta 15
ga watan Sha'aban, shine daidai da ranar haihuwar Imamuna Hassan Mujtaba salamullahi alai. To akwai abubuwa da daman gaske waɗanda daman an riga an daɗe ana jin su na tarihin haihuwarsa da batun cewa an haife shi, wasu sun ce manzon Allah baya nan ya yi tafiya, a wasu kuma sun kawo cewa ba wata tafiya ba ce tun da gida gida ne na ina sai da Zahara daban na manzon Allah daban, duk da suna jore ne. Kafin a kira shi ne bayan ta haife shi take jiya da Imamu Ali wannan wani suna ya kamata a samar, ya ce a wannan ai ba zan riga manzon Allah wajen ambata wa wannan abin haihuwa namu sunan da za a sa masa ba sai manzon Allah ya zo. Da manzon Allah kuma ya shigo shi ma a Imamuna Ali alaihi salam ya ce manzon Allah ya sa wa Imamu Hassan suna, wannan abin haihuwa namu wani suna ya kamata a sa masa. Sai manzon Allah shi ma ya ce ba zai riga yi Allah maɗaukakin sarki wajen ambata sunan wannan abin haihuwa ba, Allah yana da ta cewa a kai, kuma ko ba komai an gaya mana shi manzo Allah wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To kaga al'amarin da ya faru kenan. To kuma ana hakan ne sai mala'ika Jibril ya zo salamun alai ya ce da manzon Allah, Allah ta'ala ya ce yana gaishe da ku ahalin gidan manzon Allah, kuma yana taya ku murna, yana muku barka da samun wannan babban abin haihuwa mai albarka. Sannan kuma ya ce ka sa masa suna irin sunan ‘ya'yan annabi Haruna ɗan uwan annabi Musa. To shine sai manzo Allah ya ce wanne ne kuma sunan ɗan annabi Haruna ɗan uwan annabi Musa? Shine sai mala'ika Jibril ne ya ce a sa masa Shubbar. Sai manzo Allah ya ce masa to gashi kuma ni wannan ni balarabe ne, sunan kuma na ji kaman ba larabci ba. To shi ne sai mala'ika Jibril ya ce da manzan Allah to a larabci zai kama Hassan kenan. An lura? To shi ne abin da ya faru tsakanin manzan Allah da mala'ika Jibril. To shi ne yake masa sunan abin nan Haruna na annabi Musa, ‘ya'yansa guda biyu Shubbar da Shubbairu ne. To kai ma yanzu ga Shubbar ya zo kuma Shubbairu yana tafe. Shi kuma wannan sunansa Abul Hasanai ne, kamar Imamu Ali kenan salamullahi alai. To dai shi ne mala'ika Jibril ya ce da manzo Allah in za a da shi a larabci zai zama Hasan kenan. To shi ne asalin aka sa masa suna Hasan da Mujtaba, duk da mun san kuma akwai laƙubba Wanda manzon Allah lokaci bayan lokaci yake yawan in ya kira shi yau da wani kaza, wata rai in Imam Hassan ya wani abin sai ya ƙara ce masa wani kaza, kamar irin su Mujtaba, su Sayyid, su abin nan da yake kiransa a Tayyib. Da akwai dai laƙuba kala kala nan ma mun dan kawo su haka a makaranta daidai gwargwado abin da ya shafi ita al'amari na Imam Hassan. To kuma sannan har wala akwai ruwayoyi da ake kawowa cewa Imam Hassan a cikin jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, ruwaya mafi daɗewa da kunne fi yawan ji shine na cewa a cikin Ahlul Bait ba wanda ya kama da manzon Allah kwabo da kwabo kamar an tsaga kara irin Imam Hassan salamullahi alaihi. To kuma kamar yadda na saba ina yawan gaya mana cewa mu Allah ya mana ta goma shi, muna da littafi rubutacce ko muna da littafi mai motsi, amma a lokacin wancan nake cewa sai da Zakzaki a wajen mu sunan sa kafin littafi. To shi sai da Zakzaki sai yake cewa a iyalan gidan manzon Allah wanda Imam Hassan yayi kama da shi kwabo da kwabo kamar an tsaga kara ita ce sai da Khadija salamullahi alaiha. To kuma kaga nan muka yi rukuni a bisa a karantarwa na sayar cewa Imam Hassan yana yin kama da Sayyida Khadija ne, amincin Allah ya tabbata a gare ta. Shi Imam Husaini shine kwabo da kwabo ya kama da manzon Allah. To shine ma yasa in ana dan wasa tsakanin Hassan da Imam Husaini sai manzon Allah ya rinka kamar fifita shi Imam Hassan haka kamar akan Imam Husaini saboda tarakkunin kama da yake da masoyiyarsa, har ya rinka cewa Imam Hassan ya fi Imam Husaini kyau. Shi fa Imam Husaini fa kama manzon Allah ɗin da amma saboda abin da yake tsakanin manzon Allah da ita sai da Khadija sai ya rinka cewa Imam Hassan ya fi Imam Husaini ke. To dai ko ba komai tun da yanzu sai sun riga sun gaya mana ga wanda yake kama da shi, amma mafi yawan littafai in ka ɗauka za a ga ana cewa huwa ashbaha bi Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama daga cikin zuriyar gidan manzon Allah, shi fi kowa kama da manzon Allah. Haka kuma haƙuri da yawan ibada da kunya da kai da kai daga sharrin makiya da tagomashi ga wanda ya cuta masa, balantana kuma a ce ka kyautata masa abin nan. Sannan kuma gashi Allah ta'ala ya masa baiwa, kamar yadda nake cewa ita sai da Khadija salamu alaiha a lokacin ta an riga an yi ittifaki cikin yan matan da suke garin Makka kakakaf, ko dai duk wata budurwa ma da aka santa a wannan lokaci a lardi na Larabawa ba wata ya da ta yi kyau na zubin halitta da tsura da kyan ɗabi'a irin sai da Khadija salamullahi alaiha. Kuma ga ta yar gata mai abubuwa, na ce abubuwa a istilahi na fiqhun mu na yan harka an san me yake nufi ga abubuwa ko yau wato sai zamo ana gogoriyo kowa babban burinsa ya ga ya haɗa abin nan da ita. Da sai zamo ita kuma sai da Khadija salamullahi alaiha tana da masaniya akan al'amarin samuwa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma ta taso da ɗabi'u wanda ba su gaza da irin ɗabi'un da manzon Allah ya taso da su ba, na tsarki na abin da ya shafi ɗabi'u da zamantakewa da al'umma, kamar yadda aka saba da karatu a gargajiyance da ake cewa wani hadisi da ake faɗa ko la darara wa la dirara ko wanda magana ke la darara wa la dirara aka za ka ji a wasu lokacin da Hausa ana faɗa. To haka ta kasu ba cuta ba cutarwa. Misali kamar yadda aka kafa mana kakka cutar ka a cutar daga tutu, haka rayuwar ta gina tun ƙuruciya ma. Kamar lokacin da muke magana a makaranta nake cewa ba a san za a samu wanda ya fi sai da Khadija kyan sura ba har sai da aka haifi manzon Allah, sai zama kuɓutan harshe yake ta bayyanar manzon Allah cikin matasa na garin Makka a wannan lokacin, tunda shi manzon Allah tsaransa ake tun daga kan Abdul Muttalibi har ya dawo hannun Sayyidi Abi Talib, mutum ne wanda yake rayuwa cikin gaiba saboda masaniyar da suke da shi a kanta. To sai ita kuma sai da aka rige an riga an san ta dama a cikin abin da ya shafi garin Makka din ta yi suna. To shahararsa da fitarsa da aka fara saninsa shine ta samu labarin manzon Allah din. To nan ta san cewa Allah Maɗaukakin sarki ya kawo mata a kufu'in da kenan kaman a aure da sauransu, sai ta dinga neman hanyoyin da zai yi Ta haɗa alaƙa da manzon Allah, kuma alhamdulillah Allah ya biya mata buƙatu, alaƙa ta haɗu. Tunda a gurguje muke tafe, dama malam Sayyid Abul Bakir zai ƙara mana bayanai. To sai ya zamo Allah ta'ala ya haɗa al'amura kamar yadda daman shi ya haɗo shi. To shi kenan, yanzu da ke muna magana akan Imamu Hassan ne salamullahi alaihi, saboda alaƙar kama da yadda sai da Khadija shine sa na koma baya nake kawo wannan ɗan misalai haka akan al'amarin ita sai da Khadija salamullahi alaiha. To shi kenan, Imam Hassan har wala ya taso wasa bayan duk waɗannan abubuwa da ya haɗa da kuma abubuwan da ya faru a wajen haihuwarsa da karamomi da mu'ujizozi. To sai ya zamo an ce akwai wata baiwa Allah da ake kira Bintu Umais, to kuma ita ma dai har yanzu alƙalamin mu ya ɗan kaɗa a kanta, saboda akwai wata magana da sai dai akan abin da ya shafi Arqam bin Abi Arqam, da abin da ya shafi Asma'u bintu Umaysi, da abin da ya shafi a wane ne ake faɗa ɗan uwanta ma, ɗan uwan sai da Khadija, wanda ake cewa shine aka je da manzon Allah Naufal ɗin nan. To ukun nan su ma su sai ɗan yi magana a kai. To saboda haka za mu ajiye alƙalami akan magana a kan su. An kawo mai suna dai makamancin Asma'u bintu Umais cewa ta ba da labarin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a rana ta 7 ga haihuwar Imamu na Ali, ai Imamu Hassan al-Mujtaba salamullahi alaihi, shine ya ɗauki gabaran samar da hakika wadda aka yanka Imamu Hassan. Kuma ta ce raguna ne turka-turka wanda suka amsa sunan turkeken rago da muke faɗa a Hausa, guda biyu aka yanka. Kuma a nan har take cewa ita ungozoma wadda ta karɓa haihuwar Imamu Hassan an ba ta cinya ɗaya na wannan rago, daga cikin raguna an ba ta cinyar rago ɗaya. Kuma dai kamar dai ƙabila ita ce, amma dai ba sai Abul Basir in ya zo zai iya ƙara mana bayani akan wannan. Sai kuma take cewa shi gashin kan Imamu Hassan, amincin Allah ya tabbata a gare shi, manzon Allah ya an auna shi ne, an saka shi ne a sikeli da awo na zinare. Manzo Allah ya ba da sadaka ga wanda ya yi aski na kan Imamu na Hassan da wannan awon na zinare. To kuma sun kawo shi da sigar sadaka, amma shi ma nan kaga magana da sai yayi yana ce mana ne shi haƙƙin wanzamin da ya aske kan jariri ranar 7 da haihuwarsa, haƙƙinsa shi ne wannan gashin a mulmule shi a ɗora shi akan sikeli a yi masa awo na zinare, shi ne haƙƙin wanzami a biya. A sai da ya ce to kaga yanzu mu nan ya zami mu rinka biyan wanzami ko aka yi cirko cirko ba a tambayi sai da ba, ana jira a je me za a ce. Sai ce to in haka ne mafi sauƙi mai ƙyale askin mana a ran ƙanyi bayan suna, in an yi suna ranar ta wuce sai ka zo a yi masa aski irin na gargajiya da ake a biya wanzami ₦50 ko mun girman kai ya gaza shi a gaba sai ya aske. To kaga sai ya ba da mafita ce, amma inda aka yi na 7 ɗin nan, to haƙƙin wanzamin nan shine a bashin zinare awan nauyin gashin wannan jaririn. To kafin da sai da wannan magana sai ya zama mun samu mafita. Wani lokacin ma yaran sai ka ga in aka ba su ma da gashin sun dan bi dan kumari da dan kyau haka dan da Najeriyanci da muke ciki. To dai wannan ita ce mafitar da aka ba da. To ina shi awon gashin ya samo asali? Shine ran da aka fara suna na imama, ran da aka yi suna na imama sun aka aske kan aka manzan Allah yi. To kuma ka kamar yadda aka kawo cewa shine ɗansa na farko namiji, ko tunda ita ma dai wannan magana ce mai nauyi, aka ce ɗan manzan Allah na farko namiji Imamu na Hassan, amincin Allah ya tabbata a gare shi. To wannan kenan. To in muka tsallake wannan kuma har wala muka tafi tasowa na rayuwar Imam Hassan alaihi salam, tarihi sun nuna cewa ya shekara 7 gaba ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama. Bayan wafatin manzon Allah kuma ya shekara 35 tare da Imam na Ali, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Ga 7 ga 35 nawa kenan? 40 da na. To bayan nan kuma ya riƙe halifanci na shekara 10 har wala yau. Ta ga 53 kenan ko? To ina ga daga nan ne mai aika aika ta aika aika ta yi Imam Hassan salamullah alaihi ya zama ya ce musu ga duniyan nan sai su abin da za su yi da ita daɗa. To shi kenan a tasowar Imam Hassan salamullah alaihi har wala yau mana magana ko za ta nauyi. To dai misali ne zan ba dai. Inna Allah la yasa'i An yi barba matsalan ma ba'udatan ba ma fauqa ko. To yanzu Imam Hassan tasowarsa ta yi kamanceceniya da irin tasowar Shakturi zance. Haka kuma a siffa ta yi kama da irin siffar Shakturi. Ko hotuna kake kallo, in ka kalle shi ka kalle shi sai ka ga ya ne ya ne, wanne ne ba wanne ne ba ko. Kuma haka in ka auna a haƙurin da kawai da kan da rakewa da ƙarfin da girman jikin har wala yau, ka gani ko? To haka da gata kuma da ya taso. To abin da nake so man ɗauka a nan shine iya gyara jiki, iya gyara jiki irin na Malam Zakzaki. Su kayan su suke kwalliya da su, ba su ne suke kwalliya da kaya ba. Sai in ya sa kaya shi ke kwalliya da kaya, ba kaya suke kwalliya da sai, ba sai ne yake kwalliya da kaya ba. Ga tsafta, ga iya wanka. Imamu Hassan amincin Allah ya tabbata a gare shi. Wata rana an ce ta wuce ta wajen wani wanda shi ba musulmi ba ne, yana da jayayya da abin da ya shafi saƙon da manzon Allah ya zo da shi, kuma yana da masaniya akan wasu mafi yawan maganganu da manzon Allah ya yi. Sai zama wata rana Imam Hassan ya fito ya yi wankan nan nasa ya haɗu, sai da ya gan shi sai ya ɗaga kai ya kalle shi, ya ce wai shi bai taɓa ganin maƙaryaci. Ya nuna Imam Hassan ya ce irin kakanka. Sai Imam Hassan ya masa irin tambayar to ce to wace irin ƙarya ya ma? Ya ce ya ce mana a duniya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Kakanka ya ce a duniya kurkukun mumini ce, aljannar kafiri. Ya ce to shi sai ga shi kai ga ka ba ma mumini da kai jikan annabin ne ma. An ce ma san ku ne imani ne, an ku so ku ne aka zama muminai. Ko? To ga shi dubi irin kwalliyar da kai, dubi takon da kake, dubi kayanka, har walwali suke. Ya ce wai shi kuma gashi sun samu ma bai karya ba. Ko wani lokaci sai suka haɗu da Imam Hassan ga kayansa duk daka daka. Imam Hassan kuma shi in ya sa kaya yau gobe baya maimaitawa. Ya ce kakan Imam Hassan ƙarya yake. Sai Imam Hassan ya dariya ya ce to shi kenan. Ya ce masa inda ka san me Allah ya tanadan min a aljanna, da ka san cewa wannan kayan da na sa ba kayan kwalliya ba ne, da ka san a nan ina takure, da ka san ni'imomin da take a aljanna. Ita kuma kai da kake a haka wannan matsayin ka ne mai jayayya da shi manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. To da ka san irin matsayin da Allah ya tanadar wa masu jayayya da annabawa, to da ka san wannan wahala ba wahala sunan ta ba. Wannan wahala da kake sha, da ka san da aljanna kake tabbas. Haka ne magana da ya faɗa. Don wannan kuncin da kake ciki ba kunci sunan sa in ka je ka samu kuncin sakamakon masu jiya da annabawa. Haka nan kuma nuna wannan kwalliya da yake gani, da za ka zo ka kalli kwalliya. Jihar Imam Hassan yana daga ɗaya daga cikin sai dai shabab ahal janna. Kaga sai da shabab ahal janna Imam Hassan ɗaya daga cikin su ne. To nan dai ya gamsar da shi wannan bawan Allah sai da ya gamsu, eh to hakan din ne fa kuma inda Imam Hassan ya faɗa. Kuma gashi kaga ko a littattafai na tarbiyyar ruhi da ake kawo mana an ce idan mutum ya shiga aljanna, idan a nan duniya shi ya fi kowa shan wahala, ya fi kowa talauci da wahalar rayuwa, in ka zo kai masa tambaya in yi shiga aljanna, ba ma aljanna ba, tun a kabari yadda aka kai shi salatul wahasa in ta je masa ta same shi, za a zo a yi masa tambaya a ce masa wai me wuya? Ce wuya? Ce eh, kamar na taɓa jin sunan nan kwa. Ya ce wuya, na ga mata me ma wuya? Ka taɓa me talauci? Ce talauci, talauci eh. Babu ba ce babu ce babu babu eh. Kamar na taɓa jin sunan nan kwa a duniya. Wallahi na manta ban san ko mene ne ba. Da rana ɗaya da aka kai shi a kabari, yau zai masa latul wahala, yau ya haɗu da ni'imomin Allah, ta mantar da shi duk wata wahala da ya sha a nan duniya. Na ɗaya kenan. Haka nan shi ma kuma ma'abocin in ka samu wanda duk duniya ya fi kowa sukunin rayuwa da fantamawa, in aka saka shi kabari ya ci karo da bala'in da yake cikin kabari wanda Allah ya tanadarwa masu jayayya da annabawa da ausiya. Shi ma in ka je ka tambaye shi kuma har wala yau ka ce masa me daɗi, sai ce daɗi shi bai taɓa ji ba tun da yake ake tun da aka yi cikin masifa yake. Me arziki, ce shi wallahi bai san shi ba, shi matsiyaci aka yi shi daman can bai taɓa jin komai ba. Haka yake. Wadan kamar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ina suna yawan faɗa cewa A hadisi shi ma mai tsarki cewa annasu niyamun fa ila matu in tabahu. Mutane bacci suke a nan duniya, ana rayuwa da muke duk bacci ne, duk wani abin kamar mafarki za mu gan shi, in mun rasu ne idan mu zai buɗe sai sannan za ka fahimci duk wannan abin da ake faɗa za a gan shi riyal a aikace. Duk wannan rayuwa kamar bacci ne. To in ka kaddara da haka, misali mun ɗauko ko mu koma baya, rayuwa da ɗan adam yake a cikin mahaifiyarsa, ko kaga wani an ce mutum zai manta wahala, ya ce kai Buhariya shekara ta nawa, kamar yadda sai ne wajen babban lawa yake cewa wai abin ban mamaki sai dai shekara 40 ya fara dako, da shi mai hali ne, amma abin mamaki yanzu shekara 40 kuma yanzu ya fara dako a singa, yanzu ya ci karo da bala'i. To wanda ma bai taɓa ma samun wani yalwa ba a rayuwarsa, in ya dace da yalwar lahira zai manta da wahalar duniya. To kuma wannan ma'auni in mun auna da rayuwar jiki, an mutum aka haife shi kamar yanzu cikin mu nan, in ka ce mutum ya ɗan tuna ma wasu abubuwa da suka faru a rayuwar ciki, ko ya ce kai ai wata rana baban mu da ta azumi ina cikin nan ana shan ruwa, ta sha ruwan sanyi ta ɗan kwara mai ɗaya na koma gefe ɗaya na ɓuya, irin abin nan da na ciki yake in ya fara motsi, in mace ta sha yunwa da rana za ka ji ya lamo, amma lokacin da an ci abinci ko in buɗe baki ne da an yi za ka ji ya fara tsalle-tsalle yana motsi a ciki. Da an yi wannan kuma ya san yayi, amma in ya fito duniya ya manta, yanzu ma ba zai iya kila tunawa da wannan abubuwan ba. Wata rana Malam Turi yana misali akan irin wannan abin yake ciki, har ma yake tambaya ce wani zai iya tunawa akai jin ya ce ka san wasu bayan Allah suna iya tunawa. Sai shi wace wasu bayan Allah suna iya tunawa da rayuwar ciki da rayuwar ƙuruciya da aka yi, ya ce wasu bayan Allah suna iya tunawa, amma kowa ne zai iya tunawa wannan? Yawwa, ka gani ko? To shi ne. Amma kar wani ya ce na ce Malam Turi yana iya tunawa, ko ka san akwai yan rigima. To shi ne ya rage mana ce akwai bayan Allah da suke iya tunawa kuma za su iya ɗan kawo maka wasu abubuwa da daman gaske daban-daban. To da shi kenan. To yanzu mun gama da abin da ya shafi Imamu na Hassan ɓangaren kwalliya ko? To da yake na ce tsallake-tsallake zan yi mana, ta iya yiwa ma kila in karkare in dunkule abin magana mai da shi hannun shi da Abul Bashir ya yi mana ci gaba dangane da abin da ya shafi wannan al'amari. Illa iyaka dai zan iya cewa mu ina mana murna da mu da wanda ya gayyato mu wannan guri mu zo a raya wannan al'amari na gidan manzon Allah. Kuma kamar yadda na saba ina yawan faɗa gurare daban-daban cewa an kawo mana rabe-rabe na haƙoƙi da ya shafi jikin ɗan adam, su ido da kunne da ƙafafu da waye. To na taɓa karantawa shi ma cewa su sai ma sun yi wannan bayanin, na ji shi ta bakin su cewa duk wanda ya zo wajen wani taro da ya shafi tunawa da rayuwa ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to idan ka zo ka ji magana akan annabi ko ɗaya daga cikin iyalan annabi, to Allah ya kankane maka duk wani zunubi da kai ta ɓangaren ji. Haka kuma in ka ga gun, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Haka kuma in muka ga taron wajen, ko ya yake wajen, ka ga wannan taron, to shi ma Allah daga nan kuma duk wani zunubi da kai ta hanyar gani, shi ma Allah ya kankare ma, sai dai kuma in ka fita ka je ka ƙara samun sabo. In ka yi taku daga gida zuwa inda ake yi tunawa da manzon Allah ko wani daga cikin iyalan gidan manzon Allah, duk wani zunubi da kai da kafarka shi ma an yafe maka, sai dai kuma ka sake sabo. Haka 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 abubuwa duk da ka sani fat fat na ɓangaren abin da ya shafi a rayuwarmu da muke yi na katobarori. To kaga wannan ai ba ƙaramin bonanza ce muka samu, ga mu cikin Ramadana kuma ga mu cikin Ramadana har wala yau, ga Ramadana ga Ramadana. To kaga al'amarin ya yi girma. Allah ta'ala ya tabbatar da mu a wannan al'amari mai girman daraja, ya rayar da mu a haka, ya karɓe mu kuma a haka, ko mun bakin cikin masu bakin ciki, ya bar mu da jagoran mu, ya ƙara masa lafiya, ya turmuza hancin makiyansa. Allah ya ƙara ɗaukaka hasken gidan manzon Allah, kamar su Sheikh Abdul Jabbar da ake taya ƙasa saboda annabi ɗin nan, su ma muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara turmuza hancin makiyansu kuma ya gaggauta ƙwato su cikin izza da ɗaukaka alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To wannan kenan insha Allah dangane da abin da ya shafi ita al'amarin Imam Hassan.
Zan miƙa al'amarin kayan magana a hannun Sayyid Abdul Bashir a mana ƙarin bayani akan al'amarin da ya shafi wannan gida mai tarin albarka. Mu tarbe shi da salati ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Yana mai cewa akramakumullah, tafaddal.
To alhamdulillah, ni dai na so a ce an shafa Fatiha kawai, saboda shi wannan jawabin da Sharifu yayi, kamar ni ban ma taɓa jin wannan salaf ba. A ƙa'ida ta maulidi ban taɓa jin wannan uslubin ba, sai yanzu na koya. To amma dai tunda an ce zan ce wani abu ɗan kaɗan, to zan faɗi wasu ‘yan kalmomi dangane da Imam Hassan ɗin da kuma sauran imamai a dunkule. Shi wannan imami, kamar yadda Sharifu ya faɗa, wato wata baiwa ce da Allah Tabaraka wa ta'ala yawa manzon Allah ita tajdidi. In ban manta ba, akwai gori da ake taiwa manzon Allah akan yaya. A san kuma al'adar Balarabe ne baya son ya mace. Akwai manya-manyan sahabbai radiyallahu anhum da suka haifi 'ya'yansu mata suka sa su a rami suka binne. To Allah ta'ala da ya ba manzon Allah sai da Zahra, sai ya dinka zagaye da ita a Madina, yana cewa man arafaha faqad arafaha wa man lam ya'rifha fa hiya Fatimatu bint Muhammad. Abinda ba a yi, manzon Allah ya gwada wa duniya girman 'ya'ya mata, saboda wannan sai daɗin ne ɗaukakar gaske ce. To a cikin fallan Allah kuma ita sai da Zahra alaihi salatu wassalam sai ta haifi Imamul Hasan, dan manzon Allah na farko. Inda kaga manzon Allah yana cewa kowace ƴa mace ƴaƴanta da ta haifa na gidan ubansu ne, amma banda Sayyida Zahra ƴaƴanta nawa ne. Da yawa waɗansu sukan ce za su ɗauki wannan hadisin kamar su yi masa jayayya, to suna mantawa da Qur'ani ne. Ai a Qur'ani Allah yana gaya mana cewa akan kisar Annabi Nuh ko yake cewa da shi cewa dan innahu laysa min ahlik. Kaga dan shi ya haife shi, amma Allah sai zare shi daga cikin tsatson Annabi Nuh, kuma ya tabbatar cewa ba ɗanka ba ne, saboda innahu laysa amalun, innahu amalun ghayru salih, shi ya jawo masa. To Imam Hassan shi ne Salihu, Imam Ali shi ma Salihu, sai da Zahra ma Saliha. Domin kaga idan aka ɗauko sai da Zahra a wannan karnin, idan mun kalle ta ita ce naqatu salih, ma'ana wani abu mai matsanancin kyau wanda zai zama shi ne samfur ɗin da za a sami tsira idan an bi shi. Sai kuma aka yi mata abin da ƙudarun zamanin manzon Allah, sai yi mata abin da ƙudarun zamanin Annabi Salihu ko. Saboda haka shi ma Imamu Ali, ka kuma Qur'ani Allah yana cewa wa salihul mu'mini, kaga Imamu Ali ne. To mu koma wajen shehunan mu na Tijjaniya. Shehul Islam Shehu Ibrahim Inyass yana faɗa a cikin Ithafus Sami wa Rawi, an tambaye shi akan Sayyida Zahra. Ka san Tijjaniya shi'a ce, sai dai mutane ba sa faɗa ne, suna koyewa ne. Shehu Ibrahim din ma dan shi'a ne. Ga Sharifi nan, wala Allah ko idan akwai mai tambaya Sharifi zai ba da amsa. To a littafin sa yake bayani akan an tambaye shi, ya Maulana, wai wace ce Fadima, me ya fifikonta da Aisha? Haka aka tambaye shi. Shehul Islam ya ce fala nisbata baina Fadima wa Aisha. Yace wa laysa fi khalqillahi azza wa jalla kullihim umuman wa itlaqan min ba'd al-anbiya min al-bashar wal mala'ikati man yata'atta an yasila ila alf juz'in min qurbaniyati Zahra. Na ɗan yi kuskure a larabcin, amma dai wani manduwa za a ga da akwai, amma dai abin da shehu yake cewa a halittar Allah duba ki ɗaya kafa kamar sai da Zahra. An yi comparing da kamar sauran mata kenan. To wannan baiwar Allah ce ta haifa Hassan alaihi salam. Duk da cewa Imam al-Hasan al-Mujtaba zababban zababbu ne. In ka koma Jawahir Ma'ani, Shehu Tijjani ina cewa da Imam Ali da manzon Allah a fadan Allah sun kasance wani haske ne mulmulalle. Ma'aiki yake cewa bai gushe ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ina cira hasken mu ni da Imam Ali da yake a dunkule, yana sa shi min sulbin ila sulbin. Ma'aiki ce fakarastu fi Abdullah wa kharaja fi Abi Talib. Sai ce sun majtama'a nurana Sai Allah ya kuma mulmule hannun fi ne yake fil Hasan wal Husayn. Kaga kenan su safwatu safwa ne. Imam Hassan, Imam Hussein safwatu safwa ne, ba irin manzon Allah, ba irin Imam Ali, ba irin Fatima, aka mulmule suka fita ta nan, to su din waɗanne iri ne? Anya za a iya gane hakikanin su ma? Wannan ma ba zai yi wa mustahili ne. Dan kaga ba za mu iya gane hakikanin waye Allah ma Zakzaki ba. Ba za mu iya gane hakikanin waye Malam Turi ba, ko da ko za mu iya kai mukamin Dan Fodiyo. Tunda Dan Fodiyo kaga waɗannan guda biyu din sai ya haɗe su hadda sahibul asr wa zaman. Yana cewa la'alla huwa, an tambaye shi ne akan Jamalul Badari. Waye Jamalul Badari? Sai ya ce shi wannan Jamalul Badari la'alla huwa akbaru ansari Ibrahim al-Maskuri. Sai ya ce au huwa Ibrahim. Sai ya ce au huwa al-Mahdi. Sai ya ce wal kullu sawa. Salli ala Muhammad. To kaga Dan Fodiyo ma bai mana tamyizi ya warware mana ba, sai dai da yake ni a kara nake jawabi, zan mai da abun magana zuwa ga mai jawabi dan ya kare mana, ya tumfaye mana, ya karkare mana. Sharifi a afuwa a dan a ƙara shi afuwa. A ai ƙara shi Allah ya ai insha Allah.
To alhamdulillah, da yake an riga an fito da mai jawabi na ƙarshe ko gashi nan gaban kowa a aji ko saboda wannan jawabin shi yana da muhimmanci. To alhamdulillah, shi wannan mutsara na dangane da abin da ya shafi al'amarin su sai da su Sheikh Turi da Imam al-Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu al-Sharif. Kawai muna iya ajiye shi a wata ka'ida ta karatu na makarantar Ahlul Bait suke cewa al'amru bainal amrayn ko sai mu ajiye abin mu haka ko kan bin magana ka san tunda akwai masu sharhi akwai masu sharhi. Yawa to saboda mu hutar da masu sharri da kuma masu sharri zai zama an takaita a nan ɗin da ya fatan mu Allah Maɗaukakin sarki ya sa rayuwar mu da zama farantawa ga sai hafizahullah, kuma Allah ta'ala ya raba mu da yin abin da zai zama bakantawa ne ga su sai. Kuma ko ba komai kaga ai akwai abubuwa da daman gaske da sai suka karantar da mu tun kafin ko ai waƙiya da sauransu, da kuma yanayin yadda suka ɗora mu akan yadda ya kamata a ce mu kasance a matsayin mu na 'yan harka, yin abin mu dan Allah. Kuma akwai masalsalai da suke yawan ta bamu ko in kana abu haka ko a takure a takura ma a tsangwame ka. Na san wannan ma na sha faɗa da yawa a wani program da aka yi na masa'ulai masu ma'abuta riƙe da wasu ɓangarori na harka haka, cewa ana kawo sai da complain kamar irin mutanen da suke yawan cewa sai da taimake su ya zare hannunsu da kan wani abu wanda ya shafi gudanarwa, kamar irin su Shek Turi sun sha irin wannan. Shek ma a gaban mu ma ta faɗa ya ce ya sha ya nemi sai ya taimake shi da a ƙyale shi ya tafi ta karatu, sai da ya ce masa an kiyaye ba za ku bayar wa harkar. Haka nan ma da kule ya shi ma ya sha miƙa wa sai da irin wannan ƙoƙon bara cewa shi da a taimake shi a karɓi jagorancin nan daga hannunsa a yi wani wanda ya cancanta. Shi ne nan ma sai da ce masa an kiyaye an lura. To kaga irin wannan su ne suka san daga ina ake kuma ina za a je ko yawa ba ko kowa suke su mata ba. To in kuma tsautsai ya sa an sa maka ɗin fa shi kuma sai kai haƙuri ko. To shi ne kake abinka tsakaninka da Allah da abin da za ka yi. Haka kuma in ma baka da komai a cikin harka misali ba ma a san ka ba, sai kai ta abinka tsakaninka da Allah ko shi Allah ya san ka, kuma duk abin da za a yi zai zamo a kana cikin kulawar Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda wata rana ake magana a gaban shakuru cewa masu babbake mutane su zo su ce su ne kaza, wannan ya kutsa ya zama su ne na can gaba sama. Yake cewa ko numfashin mai magana ya ce ai tafiya in wajen wani ne ba Allah ba shine za ka damu in aka wuce gaban ka aka baka a baya. Amma idan wajen Allah za a duk taron nan da suka yi rugun tsuma suke gaba suke turo ka baya, shi Allah yana gano ka. Ko da kuma kaga akan abin da sai damin ya tsora mu kenan. Kuma sai da bai kira mu mu masa bauta ba ko ya kira mu ne ya koya mana yadda ake bauta Allah. In ya ga kuma ka iya ka nuna inda ka san me garo ke yayi wanda ya iya ya ce je ka buɗe na ko masu ya ko sai a ebo sababbi kuma ko wannan sababbin da aka ɗiba za su yi murna su ce eh ai dai an kore ku, koren da aka yi an can sun iya ne bai Su je su samar da abin da za a yi. To amma in ka ga an ɗauko ɗan sabon mai koyon gyaran babura ko wani abu makamancin haka, ina misali da wanda ka a ce na ce da sayar mai gyaran babura. Inna Allah la yastahi an yadriba matsalan ma ba'udatan fa ma fawqaha. To irin wannan misali ne nake kawowa, sai mutum ya dawo da shi kansa ko. To saboda haka an yi sabon tuba za a ana so su ma su kai wancan dandamalin. Kila sai da zai kai wancan dandamalin za su gane ashe wancan ba kore da aka ba, kuma wa suka yi ashe. Mu ma yanzu gashi an fara farin cewa za a yaye mu a ɗebo su. To irin wannan ne. To kaga idan Allah kake baka da damuwa, Allah yana yaye mutum ne shi bai yayewa, amma mai koyar da kai a Allah yana yayewa. In ka iya sai za ke ɗebo su, su ma ya zuba za a aji, su ma in sun iya sai a yaye su, ko kuma ku je ku ta yaye wa al'umma kunci. To idan yana muna yin abubuwan da muke ne tsakaninmu da Allah, to ba wani abu da zai dame mu da surutai da zage-zage da sharrarruka ko kai alheri a canza. Abin da na so na gaya mana anan shine haƙurin da sai da ya bai su masu riƙe da masa'uliya, ya ce musu ne shi in yana aiki na Allah, yana yin aikinsa ne tsakaninsa da Allah, kuma ba zai daina yin aikinsa tsakaninsa da Allah ba, ko da a ce ba mutane yan uwansa ba su ce ba daidai yake ba. Mal atidu da raqibu da Allah ya wakilta su rinka rubuta aikinsa in yayi, ko su in ya fahimci cewa in yayi alheri suna rubutawa su ce sharri yayi, su tura wa Allah, yace ba zai damu ba, zai ci gaba da alherinsa, saboda ya san su atidu da raqibu suna da ubangiji, kuma ya fi su sanin sa, ba dan ya gaza wajen sanin sa bane ya sa. To kaga atidu da raqibu kenan. Ko to wannan ne abokinka na harka, kuna harka, ko kuma wannan jagoran mu ne yake gaya mana zuwa ga ubangiji. To kai yanzu zuwa ga jagora, in ka aikata alheri sai ne je zuwa jagora ba dai yace kaza kake yi ko, to muƙaddara ma ya yarda, kai kuma sai ka yadda harkar. Saboda menene? Saboda ka san akwai Allah, daman Allah jagora ya koya maka bauta ba wani ba ko. To kaga irin wannan ma'auni shi kamata mu ɗauka. Auragiya da doki duk kare da ne ka, ko me za a faɗa akan ka, ba kai ba jagora ba, ko me za a ce kai ka balil insani ala nafsihi basira, kai ka san kanka ko. Yawwa, kai ka yadda ka shiga kabari ba ka tare da malam Zakzaky, ka yadda akwai wanda ya bane yadda ya shiga kabari bai tare da manzon Allah, za ka so ka yadda da haka? To in ka rabu da malam Zakzaky, ai ka rabu da manzon Allah. A namu dan damalin fa, ko ba ka lura fa, haka kowane ɓangare in kana da na gaba da kai a ɓangaren ku, misali in kadiriya kake, in ka rabu jagororinka a wannan ɓangaren na kadiriya, ka rabu da manzon Allah, kuma suna kiran ka ne zuwa ga annabi. In tijaniya kake, in to mu a namu dandamalin yanzu in ka rena sai ka ce ba ka ba sai ka rabu da manzon Allah ko kamar haka shi ne. To alal akalla kenan. Amma wanda wani ya ga zuƙa ma ƙarya ya ce ba tare kake da sai ba, kawai sai ka kalle shi kai dariya. To kila ma kullum da daddare sai din ya koya ma karatu. Ko kan da to kaga yake ce wannan lalle sun ba da hankali ko. To insha Allah, Allah ta'ala ya tabbatar da mu, ya ƙara wa sai lafiya, ya ƙara masa ɗaukaka, kuma Allah ya ba shi nasara a kanmu, kamar da nake yawan faɗa wannan, Allah ya bai sai nasara a kanmu, ya ba shi nasara a kan al'ummar mu. In sai dai nasara a kanka ka ci riba. To sai yana so ne mu gyaru, to in ka gyaru to yayi nasara a kanka, amma in baka gyaru ba kaga bai nasara a kanka ba ko. To Allah ka bai sai nasara a kanmu, ka ba shi nasara a kan al'ummar mu, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Duk wanda ya zo wannan wuri daga kansa zuwa kan har ga dangane ga annabi Adam, Allah ya saka mu a cikin ladan, daga kanka kuma har zuwa ƙarshen zuriyar da za ka samu a duniya, Allah ya albarkace su albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To insha Allah nan zan takaita mai da abin magana hannun mai gabatarwa, wato Sayyid Malam Idris. Allah ta'ala ya girmama lada gaba ɗaya. Ma'asalatu ala Muhammadin wa ali Muhammad.
G Channel TV, tashar al'umma.